Sun hana mai gida Honorable Aminu Lahi ya zo ya tsaya wa al'umma cewa inda sun ka janyo shi cewa ganin an kai ga nasara. So yanzu da na kai maka magana ga an yi ba uwa babu riba, abinda suke so su samu ba su samu ba. Shi Honorable Aminullah sun sa kila ya karaya ganin cewa sun isa su ga mai magana, sun ga mai kuma yaji, amma abin da suke su samu ba su samu ba. Mu ma abin da muke so mu samu sun ƙi bari mu samu.
To masu bibiyar DW Hausa, kai tsaye muna tare da Honorable Usman Haruna Dumbegu, ɗan jam'iyyar ADC a jihar Kebbi kuma magoyi bayan Honorable Aminullahi Mustapha, wanda ya so ya samu takarar kujerar majalisar Jega, Gwandu da Aliero. To Honorable, muna yi maka barka da zuwa da a DW Hausa.
Na Malam Okashatu Ibrahim Wakili, barka da warhaka, barka da ku yan uwa masu saurari.
Mai gidanka wanda kake goyon baya, Honorable Aminullahi, ya sanar da cewa ya janye ma abokin takararsa na kujerar majalisar tarayya a nan Gwandu, Aliero da Jega. A matsayinku na magoya baya ne, ya kuka ji da wannan matakin?
So Malam Okashatu Ibrahim Wakili, so tabbas al'umma sun ji, ko mu ce kila sun saurara daga majiya taku, daga shi kuma Honorable Aminu Lahi cewa ya janye. So janyewa daman ya danganta daga abubuwa guda uku. So janyewa ta ƙashin kai, janyewa na kiranye ga al'umma magoya baya idan sun hango wani abu, kamar game da yadda shi mai gida Honorable Aminullah ya ce. So Honorable Aminullah ya ce ya janye, kuma mu mun tabbatar da hakan, amma a wata manufa ta wasu al'umma waɗanda muke tare da su.
Kana nufin ko a nan magoya bayansa kanku ya rabu biyu, ba akwai waɗanda ba su yarda da ba su amince da ya janye ba?
Eh, gaskiya mu muna da ra'ayin rashin janyewan shi, saboda waɗanda suke goyon bayan shi janye, so sun yi amfani da wani abu na kila karɓa, wanda mu mun samu tabbas, wanda bai da tabbas shi zai ce kila. So ni ina da tabbacin cewa a sun ne wani abu daga abokin takara, shi yasa suka yi kira daga shi mai gida da cewa ya janye takaran shi. Amma har yanzu abin da suke tunanin su samu ba su samu ba. Sannan sun hana mai gida Honorable Aminu Lahi ya zo ya tsaya wa al'umma cewa inda sun ka janyo shi cewa ganin an kai ga nasara. So yanzu da na kai maka magana ga an yi ba uwa babu riba, abinda suke so su samu ba su samu ba. Shi Honorable Aminullah sun sa kila ya karaya ganin cewa sun isa su ga mai magana, sun ga mai kuma yaji, amma abin da suke su samu ba su samu ba. Mu ma abin da muke so mu samu sun ƙi bari mu samu.
Na'am, to Honorable Aminullah ya yi maganar cewa babu wani alkawari ko wani abu da aka bashi domin janyewa daga takarar. Kana nufin ka ce an yi wani alkawarin ne yanzu aka saba?
A su ɓangaren wa'yansu mutane daga cikin jam'iyyar mu wa'yanda EXCO ne na local gamma wa'yanda muke tare da su, su biyu sun zo sun nemi ra'ayi na Aminu La ya janye akan a ba su wani abu wanda su ba su hito physically sun ka ga mu Aminu La menene wannan ra'ayi ba. Sannan shi ma wanda Aminu La ya janye ma, ka'ida na siyasa kowa ya sani, kamin a janye akan yi agreement ga manuhohi na wanda idan ma na je majalisa su zan yi wa al'umma na. In ka yadda ka karɓi cewa kai ma za ka yi ma al'umma wannan aikin, so shi kenan ni zan janye ƙuduri na akan wannan. Sannan akwai manufa ta janyewa, za ka biya kuɗin fom ɗin da ƙila ni zan yi takara wanda na sayi fom za ka biya ni. So yanzu da na kai maka magana babu wani abu, wallahi babu wani abu da suke so su cimma ba su cimma ba. Sannan sun wahalar da al'umma na karkara waɗanda suke tasowa daga ƙauye, daga wasu mazaɓun na su je constituency office domin ganin cewa an yi wannan primary elected ɗin. Da na kai maka magana jiya da shekaran jiya, duka ciyamomi na mazaɓun na ƙauye sun taso daga nesa sun zo na local government ɗina Jega, suna jiran a biya su kuɗin motan da suka ɗauki al'umma zuwa gurin wannan primary elected. Jam'iyya ba ta biya su ba, ɗan takara.
Ga alama dai bayanan da muka samu sun nuna cewa zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ADC a jihar Kebbi ya bar baya da kura. A kamar wace shawara za ka bai wa jagororin jam'iyyar taku, musamman domin barakar da ta kunno kai gabanin zaɓen shekara ta 2027?
To gaskiya ni in zan fara zan yi kira ga shi mai gida Honorable Aminullah da ya saka kai a cikin taɓarɓarewar ma jam'iyyar mu nan mazaɓan mu local government ɗin mu zan fara ma wacce ta kunno kai.
Wacce na gaya maka yanzu ta bar baya da kura, ganin cewa ciyamomi daga ƙauye sun zo akan an yaudare su. Ni zan ce in physically zan ce an yaudare su, sabida an nuna musu cewa ga wani ya zo zai iya kaza, zai iya kaza, abin da shi Aminu ba zai iya ba. Bayan Aminu shi ya kashe kuɗaɗen shi ya raya jam'iyya, ya gina jam'iyya, ba don komi ba sai don manufa ta kawo ci gaba a siyasance. So yanzu da naka magana a state government, yanzu za mu ce gobe take sallah misali. Mun ga sanatocinmu, ko in ce sanatanmu na Kebbi Central wanda yake yana tsagin adawa, ya yi ma mutane kila wani abu na ihsani na cewa gashi za a je a sai itace, ko da ba a samu na rago ba, so gashi za a je a sai itace. Da shi ma ministan mu na kasafi da tsare-tsare, wanda shi ma yana ɓangaren adawan mu za mu ce, so shi ma duka sun yi wannan. Amma mu wani abu, wani tsari jagororin mu suka yi? So irin waɗanga abubuwa suna kawo matsala a siyasance, suna kawo tsari a opposition na siyasa. So muna kira ga uwar jam'iyyar mu da ta ɗauki irin su Aminullah ta sa su jagorori, ba wai ta kore su ba. Sabida yanzu da naka maka maganan nan, mun kwan biyu ban samu waya da shi Honorable Aminullah ba. Ina kira da shi dan Allah da ya shigo ya gyara wannan baraka da ta kunno kai a local government din mu ta Jega, da wasu magoya baya ne da suke Aliero da suke ta kira na, suna kiran Honorable kwana biyu kaza kaza, abubuwa sun tsananta. So muna kira daga shi Honorable Aminullah, dan Allah ya zo ya saka kai ne ya ceci al'umman nan da ya bari, wallahi suna cikin wani hali.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.